والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun mana Riyadu Salihin, wallafan al-Imam Abu Zakariya An-Nawawi, a nan masallacin Juma'a da ke unguwar Sanda a cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 156, kuma na cikin babu fabli ju'i wa khushunatil aish. Ko? Na bakwai? Ok, da 57 haka. Shafi na 157. Ko darasi ne? Darasi na 157. Kato kada in sake kuskure sati mai zuwa. Muna cikin babu fadli alju'i wa khushunatil aish, wato babin falalan yunwa da kuma matsalolin rayuwa. To, a ina za mu tashi? Na'am. Wa an Ubaidillahi. Na'am. Za mu maimaita hadisin Abi Umama. Za mu tashi wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya ibna Adama, innaka an tabdula al-fadla khairul laka wa an tumsikahu sharrul laka wa la tulamu ala kafafin wabda biman ta'ul. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin da Imamu Tirmidhi ya ruwaito ne, kuma hadisi ne ingantacce. Yace wa an Abi Umamata, daga Abu Umama radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yabna Adama, ya kai dan Adam, innaka an tabdula al-fadla khairul laka, ka ba da abin da ya rage maka na dukiya bayan bukatanka shi yafi maka alkhairi. Wa amtum sikahu, ka riƙe kuma ka ƙi bayarwan, sharrun laka, sharri ne a gare ka. Wala tulamu ala kafafin, ba a zargin ka don ka riƙe abin da zai ishe ka. Wabda biman ta'ulu, idan za ka yi kyauta ka fara da wanda kake iyalanta, wato ka fara da iyalinka. Matsala ta farko, ka ba da abin da ya rage maka shi yafi alkhairi a gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa akuya, ko mu ce rago, aka zo aka gasa shi a gidansa. To da ya shigo sai ya tambayi Aisha, ya ce me ya rage? Ta ce ba abin da ya rage sai karfata, wato duk sauran ya ƙare, ta riba shi sadaka fi sabilillah. To shine sai manzon sa sai ya ce to dukkanin sa yana nan kenan, karfatan ne babu ita. Saboda haka abin da ka bayar bayan bukatanka yana nan a lahira za a je maka shi. Shi yasa aka ce ka ba da shi yafi maka alkhairi, wato yafi ka ci, yafi ka ci gaba da ajiyewa. Don manzo sama yana cewa ya qulu Ibnu adama mali mali, ya ce wa hal min malihi illa ma akala fa afna aw labisa fa abla aw tasaddaqa fa anba. Dan adam yana cewa dukiyata dukiyata. A dukiyanka kashe uku ne, abinda ka ci ya kare ko ka daura ya tsufa, in tufafi ne ko mota ko gida kai amfani da shi ya tsufa, ko kuma abinda kai sadaka da shi wanda ya rage, aw tasaddaqa fa anza ko fa abqa ko faktana, duk ya zo a hadisi. Abinda ka kai sadaka da shi ka ajiye shi, ko abinda kai sadaka da shi ya rage, zaka je ka samu ladan idan an je lahira. Ko wanda ya shuɗe yana can an ajiye maka shi ya riga ka tafiya lahira. Saboda haka abin da ka rage ka bayar fi sabilillahi shine zaka je ka tadda sakamakonsa. Kaga yafi alkhairi akan abin da ka ci wanda ya riga ya wuce kawai, ya zama ba haya kafin da shi. In riga ce ta mutu, ta zama wato tarihi. To haka nan idan ka ba da sadaka fi sabilillahi, kai kanka in kai mai alherin ne fa, farin cikin da zaka ji a nan duniya to yafi farin cikin ka ci. Marowaci ne Yake ganin wai abun da ya amfani da shi ya fi jin daɗin sa akan abun da ya bayar. A'a, in dai mutum mai alheri ne, mutumin kirki ne, to in yayi kyautan ko sadakan, to wannan kyauta da sadakan da ya bayar din ya fi jin daɗin sa fiye da abun da ya amfani da shi, saboda ya san cewa ya faranta wani rai, sannan kuma zai samu albarka tunda ya ba da shi fi sabilillahi, sannan zai tadda ladansa a lahira. Shi yasa ne ya ce walam ara kal ma'rufi amma mazaquhu fa hulun wa amma wajhuhu fa jamil. Ban taba gani abin da yake da daɗi irin alheri ba, abin da yake da kyan gani irin alheri ba. Saboda haka in kai alheri zaka je ka girbi abin da ka shuka ne a lahira. Izra jamilan walau fi ghairi mawdi'ihi walan yadhi'a jamilun aynama zuri'a inna al-jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa allazi zara'a. Saboda haka ka shuka mai kyau, ka yi alheri, zaka tadda shi a lahira, ba mai girmansa sai kai. To da aka ce ka ba da abin da ya rage maka ba bukatan ka, kaga ba a ce abin da kake buƙata da shi din ka bayar ba, ba a ce gidan da kake zaune ka bayar ba, ba a ce abin da rigan da kake sa ka bayar ba, ba a ce abincin da zaka ci yanzu ka bayar ba. A'a, abin da kai buƙata ya rage shi zaka bayar. Shine afwa kenan. Suna yas'alunaka ma za yunfiqun qul al afwa, abin da ya dan rage shi zaka ciyar. Kaga ba a matsa maka ba kenan. To sabon manzala sa suna sun gane wannan, suna sadaka da abun da ya rage na dukiyarsu. To sai fakirai suka fahimci cewa suna samun lada fiye da su, sai suka kai kokansu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi shahararre akwai shi arba'una hadisi, zahaba alu dusuri bil ujur, wata riwayan wad darajatil ula, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Masu kuɗi sun tafi da lada da darajoji masu yawa, suna sallah yadda muke sallah, suna azumi yadda muke azumi, amma su suna sadaka da abin da ya rage na dukiyarsu. Mu kuma babu da abin da ya rage ma iya na bukatan mu kawai, wani ma bai samu abin bukatan nasa gaba ɗaya ba. Yace to sun tafi da lada da yawa. Har manzo Allah ya ba su wani laƙani, ya ce in suna yi to barba wanda zai iso su a lada sai wanda ya irin wannan, su dinga tasbihi da tahmidi da takbiri, subhanallahi 33, Allahu alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 bayan kowace sallah. Yace in kun wannan ba mai kamo ku alada sai wanda ya irin sa. Masu kuɗin suka ji labari su ma suka yi wannan, suka sake dawa wajen manzala sassama cewa fa ƴan uwansu sun ji labarin wannan laƙani da aka ba su, su ma suna yi. Saboda haka wannan ibadan ma da za su ɗan samu lada su iso sun ko su fi su, to su ma sun ji labari kuma suna yin wannan ibadan. Manzo su ma sai ya ce musu zalika fadlullahi yuti man yasha, wannan falalan Allah ne yana ba wanda ya ga dama. Kamar kaga a masu kuɗin ba kowa ne yake gane haka ba, kowa ne yake ba da abin da ya rage na dukiyarsa, ba kowa ne yake alheri. Kai ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya ma ba kowa ne yake iya ba, shine zakka. Zakkan ma wani ba ya iya cirewa, kashi 40 a ba da kashi ɗaya ka riƙe 90 da abun nan 39, wani baya iyawa. To manzo su ma ya ce ka ba da wato abin da ya rage din shefi alkhairi a gare ka. Sai kuma ya ce wa antum sikahu sharrun laka, ka riƙe kuma sharri ne a gare ka. Suka ce to me ma'anar sharri? Idan abin da ya rage akwai wajibi a kansa sai baka bayar ba, akwai zakka a kansa, ko ciyar da iyalinka na wajibi, ko ciyar da iyayenka wanda wajibi ne sai baka yi ba, kaga Allah zai kama ka da wannan, ya zama sharri a gare ka. Ubangiji ta Allah zai maka ukuba akan haka, ka cancanci ukuba, kaga ya zama sharri. Ko kuma ya zama abu ne na mustahabbi baka ba da shi ba, to kaga a nan kuma ka samu tawayar lada. Maimakon za ka samu lada da yawa, to yanzu lada kaɗan za ka samu, kaga wannan bai zai zama alkhairi a gare ka. Saboda haka ka dinga yin sadaka fi sabilillah. Sai ce wala tulamu ala kafafi, amma ba a zargin ka idan ka riƙe abun da zai ishe ka, tufafin da zai ishe ka, abincin da zai ishe ka, kuɗin magani da ɗawainiyan iyalinka da sauransu, wannan ba za a zarge ka akan wannan ba. Wato banda abin da kai za ka yi amfani da shi kuma da abin da wani ma zai amfani da shi, ko ka ajiye abincin shekara ba ka yi awo ba, ba za a zarge ka akan wannan ba. To da haka idan Ka tara dukiya mai yawa baka bayarwa, abin da ya wuce bukatanka, to wannan za a zarge ka a kansa. Ko marwaci ka zama, to sharri ne a gare ka ka zama marwaci, ya zama baka bayarwa, ko da kana fidda zakka, baka kyauta, baka zumunci, baka sadaka fi sabilillah. Wala tulamu ala kafafin, ba a zargin ka akan abin da ka ajiye don wanda zai dan ishe ka, amma da sharadi idan babu wajibci a kansa shi ma. Amma akwai wani abu na wajibi a kansa, to za a zarge ka. Misali yanzu buhu 10 ne zai ishe ka, amma na cinka na yau dai buhu 1 ya ishe ka ko rabin buhu. To amma babanka bai da abinci da mamanka, sai ka riƙe wannan, kaga za a zarge ka akai, domin akwai wajibin da baka sauke ba. Ko kuma ka noma masara buhu 10, buhu 10 ba za ta ishe ka ba ma abincin gidanka a shekara. To sai ka ce to wannan bari ishe ni ba ma, bari in riƙe shi gaba ɗaya. To za a zarge ka akan baka cire zakka ba, domin ko bare ishe ka ba sai ka cire zakka. To da ka za ka ba da buhu 1 ka rage buhu 9. To da ka yi zakka na amfanin gona shi ba sharaɗinsa sai ka wadata ba, in dai kai noman ya kai nisabi dole ka bayar. To da ka ko da a ce buhu 50 kake ci, ka noma buhu 6 sai ka kasa 10 ka ba da kashi 1, ko ka noma buhu 10 sai ka ba da buhu 1. Ba za ka ce to ai wannan wata nawa zai min ba, eh dole sai ka cire zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadi. Wannan zai amsa maka tambayoyin da wasu da yawa suke yi. Mutum yana noma yana lissafi, sai ya kashe miliyan 1, sai ya samu buhu 6, kowane buhu 50,000 50,000, 300,000 kenan. Ya yi asarar nawa? Ya yi asarar 700,000. To zai cire zakka ko bai cire ba? Tunda bai ci riba ba zai cire. Ba ruwanmu da ka ci riba ko baka cire, sai ka cire zakka. Ko asara kai a nomanka sai ka cire zakka. Ba maganan ka ci riba. Haka nan kiwonka, in shanunka sun kai zakka, ko da ɗawainiyar da ka musu asara ne, ka yi asara, to sai ka cire zakka. So ba a duba nisabin, kawai ake dubawa. So da haka da yawa mutum aka ce to ai kuɗin da ya kashe rabin su ma ba za su fito ba. Eh, amma kuma haƙƙin talakawa ya riga ya shiga. Ba za ka ce ba za ka cire zakka ba, dole ka cire zakka, ka yi tawakkali ga Allah. Saboda ai noman wani da kansa yake yi, wani da hannunsa yake yi, ko taki bai zai sa ba kuma ya samu buhu 6 ɗin ko buhu 10. Wani kuma sai ya kashe kuɗi. To Allah ba ruwansa da hanyoyin da ka bi, kashe kuɗi kai ko da ƙarfin ka kai, duk ɗaya ne, sai ka cire zakka. So da haka mallakan nisabi shine dalilin cire zakkan kawai. In ka same shi dole ka cire zakka. Wabda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan ɗawainiya, iyalanka kenan. Ka fara da ‘ya'yanka, matanka, iyayenka da sauran ‘yan uwa. Wannan shi yafi alkhairi. Manzo sun ya ce, wani ya ce masa ina da dirhami ɗaya, ya zan da shi? Ya ce ka bawa kanka. Ina da wani, ka bawa ‘ya'yanka. Ina da wani, ka bawa matanka. Haka nan za ka yi ta bi. Wabda bi man ta'ulu. A wani hadisin al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, wabda bi man ta'ulu. Hannu mai bayarwa ya fi mai karɓa. Ka fara da wanda kake iyalanta, ka fara da iyalanka. So ka kyautata ‘yan uwanka, kar ka zama inuwar giginya, na nesa ne kawai yake amfana da kai. Wannan kuskure ne. Ka bawa na nesa da na kusa, kowa ya zama yana samun alkhairinka, amma ka fara da na kusa. Iyalanka su kwana da yunwa, ka je kana rabon abinci kuma ka yi aikin banza. Iyayenka suna kwana da yunwa, kana rabon abinci, ka yi aikin banza, domin ka bar wajibi ka je kana yin mustahabi. Saboda haka dole ka fara da waɗanda suke iyalinka. Ba na nufin ka taƙaita alherinka a iyalinka, amma ka fara da su, ba sa cikin matsala sai ka ba wasu. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Ubaidillah bin Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. رواه الترمذي وقال حديث حسن. إمام الترمذي رويته شيء حديث ne ingantacce.
Daga Abdullah bin Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ce, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, wanda ya wayi gari daga cikin ku aminan, yana amincecce, fi sirbihi, a cikin jama'arsa, wato baya da wani tashin hankali. Yana cikin mutanensa, yana walwala, zai baccin sa yanda ya tashi, yanda ya ga dama ya tashi, ya je kasuwa, ya je bakin hanya, ya je gonansa, ya dawo, baya tsoron 'yan ta'adda, babu ma 'yan ta'addan. To duk wanda ya wayi gari haka, kuma mu'afan fi jasadihi, yana abun bawa lafiya a jikinsa, wato lafiyansa garau, ba mara lafiya ba, ga aminci, cikin kwanciyar hankali yake rayuwa, babu tsoro 'yan ta'adda ko wani abu daban ko namun daji. Sannan kuma yana da lafiyan jikinsa, abun bawa lafiyan jikinsa. Inda huqutu yaumihi, sannan yana da abincin da zai ci yau, shine qutu yaumihi, abincin da zai ci yau, irin abincin da ya saba ci, to yau ma ya same shi zai ci. In tuwo da miya ne ko shinkafa da miya ko dafa duka, wanda ya saba ci yau da kullum ya samu. Ka san in ka rasa abinci na yau da kullum kuma, ko ka samu wani kalan, sai ka ga kila bai maka ba. To wanda ya samu wannan, fa ka annama hizan lahu dunya, kai ka ce an tattaro masa duniya ne an bashi, bi hazafiriha, da ɓangarorinta gaba ɗaya, wato kamar an bashi duniya ne gaba ɗayanta, wanda ya tara waɗannan abubuwa guda uku. Kana cikin aminci, akwai security a inda kake rayuwa, baka da tashi hankali. Kamar yadda yanzu muke a garuruwan mu nan, za ka yi baccin ka ka tashi, amma akwai jihohin da baka isa ba, akwai garuruwan da baka isa ba a wasu jihohin. Mu ma mun shiga irin wannan tashi hankalin a da lokacin Boko Haram. To babu wannan matsalan, za ka yi kwanta ka tashi kawai, duk lokacin da kake son bacci za ka yi bacci. Sannan kuma ga lafiyan jiki, don in babu lafiyan ko ba ka ji daɗin rayuwan ba. Nan ma duk arzikin da Allah ya baka, in baka da lafiya ba za ka ji daɗin rayuwar ba. Haka nan duk arzikin da kake da shi, in ba zaman lafiya ba za ka ji daɗin rayuwar ba, ko da kana da lafiyan. Shi yasa suka ce innal amna ahna'ul aishi, wato zaman lafiya shine mafi daɗin rayuwa, ba wanda ya fi wannan. Duk inda ake yaƙi, garuruwan da ake yaƙi da tashin hankali, su sun san wannan. Sai dai wanda irin wannan fitinan bata shigo masa ba, saboda Laraba sun ce wa bi diddiha tatabayyanu al-ashya, da kishiyan abu ne ake gane muhimmancin abu. Ba ka gane muhimmancin lafiya sai baka da lafiya, sai ka gane sai lafiyan nan ta da muhimmanci. Ba ka gane muhimmancin zaman lafiya sai ka shiga tashin hankali, sai ka gane a sai tashin hankali bala'i ne. Ba ka gane matsalan talauci sai in baka da shi, ko matsalan yunwa sai in ka shiga cikin halin yunwa ɗin. To saboda haka wanda yake zaune lafiya garau a garinsu, sannan kuma yana da lafiyan jikinsa, sannan inda hukuto yana da abin da zai ci. Wato ko kana zaman lafiya a gari baka da tashin hankali, ko kuma kana da lafiyan jikinka, in baka da abin da zaka ci yau to kana cikin matsala. Ka rasa abin da zaka ci yau to kana cikin damuwa da tashin hankali. Musamman a ce kana da iyalai, ka shiga ka fita hankalinka a tashi. To ballantana kuma a ce kwata-kwata baka da shi, baka ci yau ba, baka ci da safe ba, baka ci da rana ba, baka ci da dare ba, gobe ma baka ci ba. Akwai tashi hankali a cikin wannan. To amma idan kana da abun da zaka ci ko iya na yau din ne, kana cikin walwala. To manzo sun ce in ka samu wannan, ga lafiya, ga zaman lafiya, ga abun da lafiya za ta ci ko da na yau ne, to kaman an baka duniyan ne gaba ɗayanta, ko da baka da na gobe ma. Me yasa? Baka da tabbas za ka kai gobe. Kai ne ka ɗaga hankalinka kake ganin, kana tunanin, baka tunanin zaka mutu yau, kana tunanin gobe me zan ci, me zan ci gobe. To wannan sai ya zama ya ɗaga maka hankali, ya hana ka nitsuwa da kwanciyar hankali. Amma da za ka bi hadisin Abdullahi bin Umar da ya ce iza asbata fala tantazir masa'a wa iza amsayta fala tantazir sabaha. Idan ka wayi gari kar kai tamanin za ka yi yamma, in ka kai yamma kar kai tamanin za ka wayi gari. Shikenan, don ba abincin gobe, Allah kai mu gobe. Kamar yadda Allah ya baka yau ka ci na yau din, to in ya kai ka goben kuwa zai baka abin da za ka ci gobe. To sai ka nitsu akan wannan, kai tawakkali irin na tsuntsaye.
Manzo sun ce da za ku yi tawakkali irin na tsuntsaye, da Allah zai azurta ku. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayru taghadu khisaman wa taruhu bitana. Da za ku yi tawakkali, haƙiƙanin tawakkali, da ba za ku rasa abin da za ku ci ba. Da za ku yi irin da zai azarta ku kamar irin na tsuntsaye. Tsuntsaye za su waye gari ba su da komai, zuwa yamma sun koshi. To sai ka kaddara in dai ka samu na yau ka samu nutsuwa. Amma duk wanda ya ɗaga hankalinsa akan bayi da abincin da zai ci yau, to wannan za a bashi uzuri, ya cancanci ya ɗaga hankalinsa. Amma da zai samu ɗan buhun shinkafansa ya kaɗe yau, amma dai yana da wanda zai ci na rana da na dare, na gobe ne dai bai da shi, to in ya ɗaga hankalinsa sosai abun zargi ne. Ya yi tawakkali ga Allah, Allah da ya bashi na yau ɗin zai bashi na gobe. Ba dai kana da na yau ba, to wani bai da na yau ɗin ma kwata kwata bai da shi. Kai ka ci yau, wani kuma kwana biyu bai ci ba, sai ka tina wannan kuma sai ya ƙara maka nutsuwa. To shi yasa aka ce kamar an baka duniya ne da abun da ke cikinta gaba ɗaya, bi hazafiriha ai bi asriha ko bi jawanibiha, da ɓangarorinta gaba ɗaya, shine duka duniyan kenan. Ai galibi abun da ke wahalar da mutane dama hangen nesa ne da buri na dogon buri. Ko masu kuɗi suna shan wahala. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da dogon buri, ko da yana da arziki, to baya jin daɗin arzikinsa yadda ya kamata. Sai Allah ya azurta ka da wadatan zuci, dan abin da kake da shi din kana murna yayi ishe ka, ya wadatar da kai, gobe Allah ya kai mu, to kai ne ka ji daɗin rayuwa. Amma ne kana ta tunanin sai ka kai wani matsayi ko sai ka yi kaza ka yi kaza, ka ɗaga hankalinka, to wannan zai zama shine zai wahalar da kai. Amma ɗan gajeren buri wannan ba matsala ba ne. Buri yana da kyau. Sai ka kama gina gidanka, in za ka yi, ka yi foundation mai kyau, ka kawo rodi, ka kawo block mai kyau, saboda tunanin daga nan zuwa shekara 20 ginin bai zai rushe ba. Kaga wannan buri ne ai, baka da tabbas kaiwa shekara 20 ne. Wannan ba laifi akan wannan, amma kar ka ɗaga hankalinka. Amma in ka ce kai to rayuwar ba kila gobe za a mutu, sai ka zo kai ginin taɓonka haka wanda kwana sati ɗaya zai rushe ko wata ɗaya, to sai zo ya rushe a kanka. Ka zo ka sha wahala, ka kama jinya, kuma sai ka sake wani gidan kuma. To irin wannan buri ba matsala don ka sai motar ka mai kyau lafiyayya wanda zaka daɗe kana hawa, riganka wanda za ta daɗe bata mutu ba, ka goge tana sheƙi, gobe ma ka sa, jibi ma ka sa. Irin wannan ba matsala a cikinsa. Kar ka kaddara har to kwana nawa ne ma rayuwan, to sai ka dan yi abu, kana da halin ka yi mai dan dogo sai ka yi gajere, to sai ka zo kuma Allah ya tsawaita rayuwanka kuma ka zo ka yi ta shan wahala. Hadisi ya zo cewa ba don buri ba, da mai dasa bishiyan dibino bare dasa ba har a ci ‘ya'yanta. Buri ne yasa sai mutum ya dasa bishiyan dibino kuma har ta ‘ya'ya a ci. Ba don buri ba uwa ba za ta shayar da ɗanta ba, ta rene shi tun yana jinjiri, buri take in ya girma zai kai ta Makka. In ta tsufa zai gina mata gida, ya ɗauki ɗawainiyanta da ɗawainiyan ƙannensa. Sai tana ta kula da shi, tana ta kula da shi, ta samu dai ya girma ya fara amfananta. To da tun farko ta ce kai rayuwar ma kwana nawa ne yaran nan, to kaga in ta girma ta tsufa ba ta da wanda zai kula da ita, sai ta zo ta sha wahala. To irin wayannan bururrukan babu laifi, amma kar ka daga hankalinka ya zama duniya kawai ka sa a gaba, sai ka yi arziki irin na wane, sai ka yi gida irin na wane, sai ka yi kaza kaza. To wannan shine yake wahalar da ɗan adam. Sai ya zama ga dukiyan ga wadata amma ba jin daɗi, ko kuma Allah ya jarabe shi da talaucin duk ya zo ya bushe kawai, ya zama ƙwarangwal, alhali yana da ɗan abun da zai ci wanda zai ɗan gina jikinsa, sai ya zama kuma ya shiga wani damuwa saboda sa tunani a ransa. To kaga wannan hadisan hadisai ne na zuhudu da suke nuna falalan rashin wadata sosai. Shi ma yana da ranansa, in kai tawakkali ga Allah shikenan. Imamu Nawawi ya ce sirbihi, da aka ce aminan fi sirbihi, yana amincacce a cikin jama'ansa, ya ce bi kasri sinil muhmala, da yi wa sinun kasara kisira almuhmala mara ɗigo, ai nafsihi. Aminan fi sirbi ne ce ai nafsi, ma'ana a ransa yana cikin wato aminci a ransa, ba tunanin wani zai kawo masa ta'addanci. Wakili wasu malamai suka ce qaumihi, yana cikin mutanensa. Wannan shi yafi shahara a kalmar sirbu. Sirbu ma'anansa jama'a, jama'a kenan. Wani ya ce asirbal qada hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru. Asirbal qada, ya ku jama'an baru, Akwai wanda zai ara mini fuffukensa? Ni ina son in fire in tashi zuwa ga wanda nake so. Na matsu in gan shi saboda sauƙi. Don Allah tsuntsaye, ku bani auren fuka-fukan ku in tashi sama in je in ziyarci wanda nake so. Amma hallo sha shine asirbu, asirbal qada, jama'an baru, tsuntsaye. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Abdullahi bin Amr bin As, daga Abdullahi dan Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da shi da babansa duka sahabbai ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qad aflaha man aslama. Qad aflaha, haqiqa ya rabbanta, man aslama, wanda ya miƙa wa Allah wuya, ya zama musulmi mai miƙa wuya. Wa kana rizquhu kafafan, kuma arzikinsa ya zama wanda zai ishe shi ne. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma Allah ya sa masa wadatan zuci bima atahu, da abun da ya bashi, ya ji a ransa ya ishe shi. Siffofi nawa kenan? Guda uku. Ka zama musulmi mai miƙa wa Allah wuya, sannan ya zama kana da abun da zai dan ishe ka na cefenenka, na dan suturanka, na maganinka da iyalanka. Kullum ka tashi dan bukatanka dai na yau kana da shi, ko da baka tara na baɗi ba. Sannan na uku, ya zama kana da wadatan zuci, abun da yake a hannunka ɗin ka yarda da shi, ka gamsu da shi, kana murna kai ka samu ma wani bai samu ba. To duk wanda yake da wannan, aflaha, ya rabbanta. Me ma'anan aflaha? Alfalahu shine alfawzu bil matsalubi wan najatu min al marhub, wato ka samu abun da kake so, ka tsira daga abun da kake gudu. Duk mutumin da ya zama musulmi zai tsira daga wuta, zai samu kuma me? Aljanna. Kaga qad aflaha almu'minuna, ka samu me? Ka samu babban rabo. Sannan wanda yake da kafaf, abun da zai ishe shi, shi kuma ya tsira daga me? Talauci, ya samu abincin da zai ci. Kaga ya samu babban rabo kenan. Da kana tunanin baka da abu, ina zan ci abinci, ba ni da, sai gashi abinci ka samu, shikenan ka samu wanda zai ishe ka. Kaga ka samu babban rabo, yanzu ka tsira daga yunwa, ka samu abinci ka ci. Sannan wa qanna Allah bima atahu, Allah ya wadatar da shi daga abin da ya bashi, shi ma ya rabbanta. Saboda in Allah ya maka wadata, kai yarda da ɗan kaɗan da ya baka, to za ka kuɓuta daga tashin hankali, za ka samu nutsuwa. Kaga alfawzu bil matsalubi wan najatu min al ke. Dama rayuwa me yake kiɗiwa mutum? Shine tashin hankali, tashin hankali na ta'addanci, ko tashin hankali na yunwa, ko tashin hankali na rashin lafiya. To kai sai ka gamsu da abin da Allah ya baka din, shikenan wannan tashin hankalin kai baka da shi. Ka ci kawai, ka ci gurgudo abin da ka samu, ka ci gaba da harkokinka kawai. To wannan wadatan zuci ne yake kawo wannan. Shi yasa suka ce alqana'atu kanzun la yanfad. Wadatan zuci dukiya ce wanda ba ta karewa. In mutum yana da ita sai kaga yana walwala, alhalin dan abun nasa dan kaɗan ne, bai da yawa. Wani mai yawan kuma yana nan yana tarawa, amma kuma bai da me? Bai da kwanciyar hankali, bai da kwanciyar hankali. Saboda haka shine arriba bil yasir, yarda da ɗan kaɗan Allah ta'ala ya baka. Kuma abin da Allah ya baka ma ka kaddara inda zai kasa hakan ma kai bara ka daga hankalinka ba. Ka kaddara yanzu idan zaka tafi kasuwa, zaka je ka abin nan, ka buɗe ka shagonka ko kayanka. Idan ka kaddara zaka yi cinikin 10,000, sai ka je kai 15,000, murna zaka dinga yi, ko ba haka ba ne? Amma ka kaddara zaka yi cinikin 50,000, sai ka je kai cinikin 20,000, sai ka ji bacin rai. To ka dinga kaddarawa kanka kaɗan, in ka samu mai yawa shikenan. Ka dinga kaddarawa kanka, kar kai dogon buri. Shine arriba bil yasir. To duk wanda rayuwarsa haka ne, ya kaddara kaɗan, ya kaddara abun da yake da shi nan in ma ƙasa da shi ne, zuwa kana da arzikin miliyan 10, zuwa baɗi in ma miliyan 5 ne ma ba ka ɗaga hankalinka ba. Dan jarinka 200,000, in ya dawo 100,000 ma hankalinka a kwance, domin wani bai da jarin 20,000 ma. Wannan shi ita ce rayuwa mai kyau kenan. Idza shita an tahaya sa'idan fala takum ala halatin illa radita biduniha. In kana son ka rayu rayuwa ta jin daɗi, duk halin da kake ciki ka yarda, in ma baka kai hakan din ba kai ka gamsu. In mulki ne da kai, ka ji cewa ko ka sauka ba wani abu, baka da matsala. Za ga wasu sun sauka daga mulkin sai kaga sun shiga wani tashi hankali, sai kaga hawan jini, ciwon zuciya, wasu cututtuka sun shigi mutum. To akwai ɗaga hankali a ciki.
Ko in yayi arziki kuɗin suka ƙare, sai ka ga diabetes, wasu cututtuka na ciwon zuciya da hawan jini da wa duk sun zo sun mamaye shi. In ka gan shi sai ka ji tausayin, duk tunani ne da damuwa. Wani har kansan jini ma ta kama shi, jini da yake yawa jikin mutum kansa ya shiga saboda tashin hankalin da ya sa kansa a ciki. Wani kuwa sai ka ga wallahi hankalinsa a kwance, ya sauka daga kan mulkin ko kuɗinsa sun ƙare, amma bai da tashin hankali ko kaɗan. To bai ɗaga hankalinsa ba ne, ya ƙaddara dama in ma bai sa in ma yi ƙasa da halin da yake ciki a da ba matsala ba ne. Shine abin da ya kamata mutum ya yi. وعن أبي محمد فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: طوبى لمن هدي إلى الإسلام وكان عيشه كفافا وقنعا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وانا حديث الترمذي شما إن دقا أبو محمد فضالة بن عبيد الأنصاري رضي الله عنه ألا ددش أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم yana cewa tuba maraba liman hudiya ila al-islam, wanda aka shirye da shi zuwa ga musulunci, wa kana aishuhu kafafan, ra abincinsa ya zama wanda zai ishe shi ne, wa qani'a, kuma ya samu wadatan zuci. Kaga daidai ne da wancan hadisin, ba bambanci. Wancan qad aflaha aka ce ya rabbanta, wannan kuma aka ce duba maraba da shi. To duba me ma'anan maraba da shi? Wasu suka ce duba bishiya ne a aljanna, kuma ya zo a hadisi duba shajaratun fil janna, wata bishiya ne a aljanna. Saboda haka duba sai ka ce aljanna ta tabbata. To duk wanda ya samu wannan bishiyan ai sai aljanna ake samun ta, to kaga ya shiga aljanna ne kenan. Saboda haka duba aljanna ta tabbata liman hudiya ila islam, wanda aka shirya da shi zuwa ga musulunci. Kaga qad aflaha man aslama kenan, wanda ya musulunta. Sannan wa kana aishuhu kafafan, abincinsa ya zama wanda zai ishe shi. Kaga wa kana rizquhu kafafan, da arrizqu da al'aishu bi ma'anan wahid, farzuquhunna kenan. Saboda haka ku azurta su, ma'ana ku ba su abinci. Wa alal mauludi lahu rizquhunna ay aishuhunna wa kiswatuhunna, ba su abinci. Sannan wa qani'a, yayi zama yana da wadatan zuci. Can kuma wa qanna'ahu Allahu bima ta, Allah ya sa masa wadatan zuci, duk ɗaya ne. Su za ka wani abubuwa guda kuma akwai su a zuciyanka, shikenan imani dan abun da zai ishe ka, ga wadatan zuci a zuciyanka, shikenan. Shine maza su ake cewa warba bima qasama Allahu laka takun aganan nas, ittaqi maharim Allah takun abadan nas, warba bima qasama Allahu laka takun aganan nas. Kaji tsoron abubuwan da Allah ya haramta ka kaurace musu, sai ka zama kafi kowa ibada. Ma'ana kauracewa haramun yafi yawan ibada. Da samu ga wani kullun azumi na nafila da kuma qiyamul laili da karatun Qur'ani da zikiri, amma yana shirka ko yana bid'a ko yana wasu abubuwa na fasikanci. Sai ga wani kuma ya ƙauracewa wa'annan abubuwa gaba ɗaya na sabon Allah, kuma ba a samun sa da yawan ibada, farilla kawai yake yi. To wanda ya ƙauracewa sabon Allah mai yin farillan kawai ya fi alkhairi akan wanda yake yin ibada na nafila yana haɗawa da sabon Allah. Shine ma'anan ittaqi maharimallahi takun a'badan nas. In ka ji tsoron haramun ka kiyaye haramun, to ba wanda ya fi ka ibada, ba wanda ya fi ka ibada. Duk wani mai ibada bai zai kai ka lada ba. To ai shi wancan abun da yake na sabon Allah shi yake cinye masa wannan ladan ibadan. To da haka yana cinye wannan ladan, an je an guda sabon Allah sai ya rinjaya. To sai kuma ya ce warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nar. Ka yarda da abun da Allah ya riba baka, sai ka zama mafi wadatan mutane, sai zama ba wanda ya fi ka wadata. Ai wani ya ganka ma zai ɗauka kai miliyoniya ne, alhalin baka da jari miliyan 1, saboda kwanciyar hankali da irin yadda kake rayuwarka. To kaga wadata ne, ka gamsu ne da abin da Allah ya baka, ka gamsu. Wani yana nan ya tara amma bai gamsu ba, har yanzu cikin tashin hankali yake, bai kai wani arziki ba, ko arzikinsa bai kai kaza ba. To sai ka ga yana cikin, in ka gan shi zaka ɗauka cewa bai da shi. To ka gamsu da abin da Allah ya baka. Imam Ahmad ya rawaito hadisin, hadisi hasan. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yabitu al-layali al-mutatabi'a طاويا وأهله لا يجدون عشاء وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وانا حديث الترمذي رويته shi kuma shi ma hadisi ne ingantacce. Wa ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yabitul layali, yana kwana dirare da yawa, almutatabi'a, masu bibiyan juna, bawiyan, yana mai dan fare cikinsa.
Wato yana mai jin yunwa, ba dare ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, a jere, ba wai yau ka ci gobe baka ci ba, a jere mutatabi'a, bawiyan yana mai ɗamfare cikinsa, wato ya ɗaure cikinsa, ya haɗa fatan cikinsa saboda yunwa. Wa ahluhu la yajiduna asha'an, iyalansa ba sa samun abun da za su ci na dare. Abincin dare shine asha. Idza hadara al-asha'u ma al-isha'i faqaddimu al-asha'a ala al-isha'i. Idan lokacin sallah ya zo tare da lokacin isha tare da abun nan, me ya faru ne? Lokacin sallan isha ya zo da abincin isha, to ku kaddamar da abincin daren ku ci tukun sannan ku yi sallah. To kaga iyalansa ba sa samun abin da za su ci da daddare. Kenan ba koyaushe suke samu ba, dirare da yawa ma ba sa cin abincin daren ma, ballantana su ci su yi katon ciki ko su yi kiba da yawa. Wa kana aktsaru khubzihin, mafi yawan gurasan su khubza sha'ir, gurasa ne na sha'ir ba ma na alkama ba, shi suke ci kawai shikenan, kaman masa ko biredi kaɗan ci kwa biyu kwa uku shikenan, ko kwa ɗaya shikenan, shi wannan suke samun su ci. To wannan yana maka manzo Allah sallallahu shi ma yakan kwana bai ci abinci ba, ba ma dare ɗaya ba, dare da yawa. To kaka in yau ka kwana baka ci ba, ba za ka ɗaga hankalinka ba, wanda ya fi ka matsayi a wajen Allah ta'ala shi ma ka tana faruwa da shi. Ballantana mu a yanzu yana da wuya mutum ya kwanaki da yawa inda ba ɗaure shi aka yi a wani wuri ba, a ce bai ci abinci ba. Tsautsayi dai za ta sa yau baka ci ba, amma gobe in ka je ko ɗan uwanka ka je ka kokawa zai taimake ka, kuma ya halatta ka je ka koka masa ne in ka kai wannan matsayi. To manzo sama yakan samu irin wannan hali. Mun karanta irin wannan hadisin da yawa a baya. Abin da zai sa ka ɗaure cikin ka fa yunwan ta kai yunwa, wato in kana tafiya hanjinka ne yake dukan fatan ciki, ka ji wani raɗaɗi, to in ka ɗaure da wani abu to sai ka samu sauƙi. To har haka suna yi. Wa shadda min sagabin asha'ahu wa tawatatal hijarati kashan mutrafal adan, jimi alburda. To da haka manzo Allah yana ɗaure fatan jikinsa, kuma ya ɗaure duwatsu a yaƙin Khandaq. Za mu zo kan hadisin suna gaba, inda ya ɗaure dutse biyu, sahabbai kowa ya ɗaure dutse ɗaya a cikinsa saboda yunwa. Da suka je wajen manzo sama sai suka samu duwatsu biyu ya ɗaure a cikinsa, ya fi su jin yunwa. Saboda haka sun yi fama da irin wannan yunwa. To kai in ka samu kanka irin wannan sai ka tuna da halin da manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga a zamanin rayuwarsa. Wa an Fadalata bin Ubayd radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla bin nasi yakhirru rijalun min qamatihim fi as-salah min al-khasasa wa hum ashabu as-suffa hatta yaqulu al-a'rabi هؤلاء مجانين. فإذا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف إليهم فقال: لو تعلمون ما لكم عند الله تعالى لأحببتم أن تزدادوا فاقة وحاجة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. الخصاصة الفاقة والجوع الشديد. دقى فضالة بن عبيد رضي الله عنه ألا ددشي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى بالناس، من صلى الله عليه وسلم كسنتي إن يو متاني لمنشي نسلى ya khirru rijalun, wasu mutane sukan faɗi min qamatihim, daga inda suka tsaya, a inda suka tsaya din, fi salati, a sallah, min al khasasa, saboda yunwa. Yana limanci wasu na faɗuwa saboda yunwa. Duk kukan da muke yi ba mu ga wannan ba. Duk kukan yunwa da tsadar rayuwa ba mu ga a sallah ma muna faɗuwa ba, ballantana liman ko ma mu ɗaya. Amma bara a rasa ba kila wasu wuraren duniyar tana da faɗi, amma dai inda abun yadda rayuwar nan ta yi tsada, inda akwai wahala ɗin da an gani. Allah ne ya kawo tsada kuma ya kawo sauƙin wahala ɗin, shi yasa muke rayuwa a haka. Amma ba don haka ba, bara ka ce za a iya rayuwa buhun masara 100,000, shekaru kaɗan da suka wuce 3,500, za ka ce ƙila ba za a rayuwa. Amma Allah sai ya kawo sauƙin wahalan kuma duk da tsadan da ake ciki. Allah ya ƙara sauƙaƙe mana. To za ka ga wasu suna faɗuwa, suna tare da manzala sama suna faɗuwa. Kaga ya nuna manzala sama shi kansa bai da abincin ne da zai ba su, bai zai ba su suna faɗuwa ba. Sai ya ce wa hum ashabu suffa, sune ashabu suffa wanda suke ba su da gidan kwana, suna masallaci, an ware musu wani wuri a masallaci inda suke kwana. Hatta ya qula al-arabiyu, a'rabu kai, hatta ya qula al-arabu, har mutanen ƙauye, larabawan ƙauye su dinga cewa, har larabawan ƙauye suna cewa in sun zo sun gansu suna faɗuwa, Suna cewa ha'ula'i majanin, sai su ce wayannan mahaukata ne. Mutanen ƙauye wanda ba musulmi ba in sun zo ta ce, ah, ka duba wasu mahaukata suna faɗuwa, alhalin yunwa ne ta kada su. Ai mun karanta hadisin Abu Huraira wanda yakan faɗi har wani ya zo ya ɗora kafansa akan wuyansa yana ɗaukan cewa mahaukaci ne, ya ce kuma yunwa ce kawai, ba hauka ba ne, yunwa ce kawai. To sai larabawan ƙauye sai zo suna cewa wayannan mahaukata ne kila, shi yasa suka faɗi, amma yunwa ce. Fa iza salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in sarafa ilaihim, idan manzo sama yayi sallah sai ya juyo ya kalle su. Fa qala, sai ya ce, law ta'lamuna ma lakum inda Allah, da kun san abun da ke gare ku a wajen Allah ta'ala na lada, la hababtum an tazdadu faqatan, da za ku so ku ƙara talauci wa hajatan da buƙata. Da kun san darajar da Allah ya muku da ladan da Allah ya baku, ba za ku ɗaga hankalinku akan wannan yunwan da kuke faɗuwa akan ta ba. To ka duba inda manzon sama yana da abinci da sauran sabansa, ba za a kwaso a ba su ma, amma sai ake kwantar musu da hankali da falalan lahira. Wannan bala'in da kuke ciki yana da sakamako ranar kiyama, da kun san sakamakon sa ma za ku roƙi Allah subhanahu wataala ya ƙara muku talauci. Akwai wanda zai roƙi Allah ya ƙara masa talauci? Yana da wahala. Amma talauci yana da lada, yana da me, yana da falala. Da aka faɗi falalan zazzaɓi, zazzaɓi in ya same ka, so ne sabi ya ce a roƙa masa zazzaɓi har ya mutu. Aka roƙa masa kuma kullum jikinsa zafi, shi yana son falalan zazzaɓi kawai. A roƙa maka falalan talauci, Allah jarrabe ka da talauci har ka mutu don ka samu wannan ladan, kaga ba ka so ba. To Allah ya baka wadata ka zama mai godiya wa Allah subhanahu wataala. Amma in Allah ya jarrabe ka fa, bayan da ka iya, wai za laqitum fasbiru. In ka da shi kuma ba yanda ka iya, dole ka yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba kuma to bara ka samu ladan da ake bawa wanda ya hakura da talaucin ba, bara ka so shi ba. Manzo su ma ya nemi tsari daga talauci, saboda baka san imanin ka ma ya zai kasance ba. Sai ya ce rawahu Tirmidhi ko wa qala hadithun sahih, ya ce hadisi ne gacce, ya ce al khasasa al faqatu, wato shine talauci mai tsanani, wal ju'u shadid, da kuma yunwa mai tsanani, shine ainihin al-khasasa. Ya zo a Qur'ani ko wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko suna buƙatan abu, suna da tsananin yunwan abu, amma kuma sabon Madina sai su ce a bawa muhajirun, a bawa su. Wa nabi Karima al-Miqdad ibn Ma'di Yakrib radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ma mala adamiyyun wi'a'an sharran min badani بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وانا حديث دقا أبو كريمة المقداد بن معدي يكرب. معدي يكرب سناني أبو ننكو أبو نن me ake ce masa? Su suka karanta nahau, su habara mota, su ma'adi yakrib, su Sibawaihi, me ake cewa irin wayannan sunayen? At-tarkibul masdi, at-tarkib al-masdi, kalmomi biyu a haɗe su su zama kamar kalma ɗaya. Ka san tarkib muna da guda biyu, akwai at-tarkibul idafi, akwai at-tarkibul isnadi, akwai at-tarkibu al-masdi. At-tarkibul idafi kaman Abdullahi, su talibul ilmi. At-tarkibul isnadi kuma kaman qama Zaidun ko Zaidun qa'imun, kaman abun nan ta'abbada sharran kenan. At-tarkibul masdi kalma biyu a haɗe zama kalma ɗaya, kamar siba waihi, siba daban waihi daban, khamara waihi khamara daban wa khamara daban waihi daban. Haka nan madi ya kriba su hadara mauta. Duk wayannan suna daga cikin mamnu'un min as-sarf, mamnu'un min as-sarf. So da haka suka ce abin nan ya ce bini ma'adi ya kriba, kaga ba a ce ya karibi ba, yasa aka ce ya kriba saboda tarkibun ne masjid mamnu' min as-sarf. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma mala adamiyun, dan adam bai cika wi'a'an burga me ba, wato jaka, sharran mafi sharri min badanin daga cikin sa. Ba wata jaka da zaka cika mafi sharri kamar cikin ka. Kaga zaka cika buhun masara, ka cika buhun gero, buhun dawa, buhun yashi, buhun sim, duk ka ciccika su, ba wani buhun da zaka cika mafi sharri kamar cikinka. Kila ya zama alheri ma wancan.
Wato wanda zaka cika da abinci. Ma'ana duk lokacin da ka cika cikinka to sharri ne kawai, shine ma'anansa. Cututtuka shine ma'anan sharri, cututtuka za su shige ka. Sannan in ka ci sama da ƙoshi haramun ne ma a musulunci. To sai manzo sama sai ce bi hasabi ibni adama ukalatun, ya ishi dan adam yan lomomi. A wata riwaya luqaimatun, yan lomomi duk ma'anan da ne, ukalatun luqaimatun, yan lomomi yuqimna sulbahu, da za su tsaye da tsotsonsa, wanda za su dan sa maka ƙarfi kar ka faɗi, don yunwa in ta yawa za ka faɗi. To ka ɗan ci don kar ka faɗi, ka ci don kar ka mutu, ka ci don kar ka faɗi. Wannan lomomin sun ishe ka yan ƙididdigaggu, ba sai ka ji ka take cikinka ba, a'a, in ka ji cikin ya ɗan ɗauka kawai shikenan, sai ka haƙura haka kawai. Wannan shine zaman lafiyanka, shine zai cire maka kasala na ibada ko na karatu ko na neman arziki, shine kuma zai hana maka cututtuka wanda suke shiga da sababin abinci. Yace fa in kana la mahalata, in ya zama ba makawa sai ka dan wuce yan lomomi kaman guda uku zaka wuce su, to fa sulusul lidami, to mutum ya raba cikin sa uku, fa sulusun kashi ɗaya lidamihi ga abincinsa, wa sulusun kashi ɗaya cikin ukun kuma li sharabi ga abin da zai sha. Kaga da abincin da zaka ci ko kala nawa ne ya zama kashi ɗaya cikin uku na cikin ka, sai ka samu abin da zaka sha. In zaka sha fura ko shayi ko wani ɗan nono ko jus ko ruwa, duk da ya zama yana cikin kashi ɗayan. Wa sulusun li nafasi, kashi ɗaya cikin ukun kuma don numfashi. Amma kar ka take cikinka da tuwo ko da abinci, ruwa ma da ƙyar zai samu shiga. In an kawo maka ruwa ka ce bai zaka ka ƙoshi da yawa, ba za ka iya shan nonon nan ba, ba za ka iya shan shayin nan ba, ruwa ma ba inda zai sha. Ko ka take da abinci da ruwan ba inda za ka yi numfashi, kana nishi. Wannan ba tsari ba ne na addini ko ba tsari ne na likitanci ba, za ka samu matsala. Na sha ka mana wata kissa ta Abdul Sheikh Usman bin Fodi, wanda wani ya tambaye shi ya ce idan ban yi bismillah a loman farko ba yaushe zan yi? Yace kai a loma ta biyu. Don manzo sama ya shiryar in zaka ci abinci ka ce bismillah, in ka manta ba ka yi ba sai da ka fara ci ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu, ka ce bismillah farkonsa da ƙarshensa. Yace a loma ta biyu ka, ya ce to in a loma ta biyu ban samu ne ba, ya ce kai a loma ta uku. Yace to in a loma ta uku ma na manta ban yi bismillah ba, sai ya ce to har loma nawa za ka yi? Ka ga nuna ba sa cin abinci sosai. Kuma da za a ɗauko maka hoton su yanzu a kawo maka, kai ka san ba masu cin abinci ba ne. Galibi magabata ko a yanzu in za a ɗauko wani hoto a nuna wani magabaci, za a gan shi a rame yake, ba alamar cin abinci sosai a tare da shi. To kaga kashi uku, kashi ɗaya ne zaka ci a cikinka. Wannan shine abin da ake buƙata. Imamu Shafi'i yana cewa salasun hunna muhlikatul anami wa da'iyatu sahihi ila istiqami dawamu mudamatin wa dawamu wada'in wa idkhalu da'ami ala da'ami. Yace abubuwa guda uku suna halakar da mutum, su suke halakar da mutum. Abubuwa guda uku. Abu na farko shan giya. Mutum ya ta shan giya, ya ta shan giya, to jikinsa zai rushe, cututtuka za su shige shi. Na biyu wato yawan shan giya. Na biyu kuma shine yawan jima'i, yawan saduwa da mace, shi ma yana karya garkuwar mutum. Na uku kuma shigar da abinci akan abinci, wannan bai narke ba ka sa wannan, wannan bai narke ba, a ulcer, ciwon shuga, teba, katon ciki, nauyi, hawan jini, ga suna abubuwa da yawa za ka same su, matsaloli daban-daban. Kaga sai ka bari sai abincinka ya narke kafin ka ci. Manzalar sa sama baya cin abinci sai me? Sai yana jin yunwa, alaman wancan ya narke kenan, sannan sai ya ci. Haka ake buƙata. Kuma za ka ci kayi kwaɗayi ɗan kaɗan za ka ci in kayi kwaɗayin abun, kar ka take cikinka. Wannan shine lafiyanka. Fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali da'an. Wani ya ce aibi ne sannan aibi ne sannan aibi, kai ta cusa abinci, kai ta cusawa. Ya ce wahalan ɗan adam da sababin abinci ne. Duk wahalan da kake sha na jikinka to sababin abinci ne. Baka tantance wani irin abinci zaka ci, sannan kuma baka tantance gejin da zaka ci. Loma nawa zaka yi, cokali nawa, yaya plate, wani irin plate zaka ci, sai ka ce dole sai ka ci da yawa. To a nan kake samun matsala. Imamu Nawawi ya ce ukalatun ay luqamun, shine lomomi, jam'u akala ne, akalatun ci ɗaya, ukalatun ci da yawa, ka sa baki ka sake sa, to shine luqamun, kuma jam'u luqma shine loma. Wa nabi Umamata Iyas bin Sa'labah al-Ansari al-Harisi radiyallahu anhu qala Zakara ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawman indahu ad-dunya, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ala tasma'un, ala tasma'un, innal badhadhata min al-iman, innal badhadhata min al-iman, yani at-taqahhul. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Yace daga Abu Umama, shine Iyasu bin Salaba al-Ansari, ba Ansari, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Zakara ashabu Rasul sama yawman indahu dunya, sabon manzo Allah sama wataran sun ambaci duniya a wurinsa, sun yi hiran duniya a wajensa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce musu: ala tasma'un, ku dan saurara. Shine ma'anan ala tasma'un. Wannan uslubi ne na ard. Ala tasma'un, ku dan saurara mana, da za ku saurara mana, ba wai ba za ku saurara ba. A in kace ba za ku saurara ba, abun ya gautsi, ba haka ake nufi ba. A balaga ana ce masa al'ard, ana tallata maka abu ne, ku dan saurara. Innal bazazata min al-iman, innal bazazata, matsalolin rayuwa, shine zahirin fassaran. Matsalolin rayuwa min al-imani, yana daga cikin imani. Innal bazazata, matsalar rayuwa, min al-imani, yana daga cikin imani. Me yake nufi da wannan hadisi? Al-bazaza shine khushunatul aish. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan tawazu, gashi kana da dukiyan amma ba za ka dinga yin abubuwa na alfahari ba, sai ka dinga yin su daidai daidai, to yana daga cikin imani. Ko kuma haƙuri akan matsalolin rayuwa yana daga cikin imani. Ba itar wato ba matsalan kawai ake duba, in haka ne sai zama gwargwadon talaucinka gwargwadon imaninka, ko gwargwadon matsalolinka gwargwadon imaninka, ba haka wani. Haƙuri akan abun da kuma bi a sannu a sannu, ko da kana da wadatan, maimakon kai almubozaranci ka je ka ba wa wasu, ka ɗan yi naka daidai gwargwado, wannan yana daga cikin imani. Wani ma zai samu rabonsa a cikin arzikinka. Sai ce yani at-taqahhul, taqahhul shine rayuwa wanda take wato marar daɗi. Albazazatu bil ba'il muwahhadati wadh-dhalain al-mu'jamatayn, ba'un mai ɗigo ɗaya da zalun guda biyu masu ɗigo biyu, wa hiya rasasatul hay'a, shine diddigewan kamanni, wato kamanninka ya zama ba abun sha'awa ba. Don Allah ya jarrabe ka da wannan kai haƙuri, to yana daga cikin imani. Haƙuri shine ya zama imani din. Wa tarku fakhirin libasi, da kuma barin tufafi na alfahari. Ka bar tufafi na alfahari, ka ɗinka daidai ɗan abun da ya rage kai sadaka da shi fi sabilillahi, wannan yana daga cikin imani. Wa amma taqahhul fa bil qafil wal ha'i, da qafun ne da ha'un. Qala ahlul lugha, malamai masu lugha wato suka sa harshen Larabci suka ce al mutaqahhilu huwa ar-rajulu liyabisul jildi, shine mutumin da fatansa take bushe min khushunatil aishi, saboda matsalar rayuwa, ba samun abinci irin wanda yake so, har ya zama fatansa ta yi wani bushewa haka, babu alaman kitse a tare da shi. Wa tarki taraffu, da barin alfahari da ni'ima. Wannan shi ake cewa bazaza. To duk mutumin da ɗayan biyu ne, ko dai Allah ya jarrabe ka da wannan kai haƙuri, to haƙurin shine imani. Ko kuma kana da wadatar da za ka yi wanda ya fi wannan, sai ka yi daidai gwargwado, abin da ya rage kuma ka tausaya wa 'yan baya, ka tausaya wanda ba su da shi, kai fita irin ta tawazu. To wannan yana daga cikin wato imani. Ka bar tufafi na alfahari da abubuwa na alfahari, ka yi daidai arzikinka, ka yi ɗan daidai gwargwado, to wannan yana daga cikin wato ainihin imani. To wannan hadisin ba yana nufin cewa kwata-kwata kar ka yi ado ba ko kar ka yi tsafta ba, a'a. Sai Ubangiji ta ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Saboda haka ka gaya musu wa haramta ado na duniya da abubuwa na jin daɗi, ba wanda ya haramta, inji Ubangiji ta'ala. Mu'mine za su more wannan a nan duniya tare da kafirai, a lahira kuma su kaɗai za su mora. To kaga ba haramun ba ne, amma in abu zai zama na alfahari sai ka bar shi, haka ake buƙata. Duk tufafi na alfahari, ai manzo sama ya ce man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madhallatin yawm alqiyama thumma ulhiba fihi nara. Duk wanda ya sanya tufafi na shahara don ya shahara da shi, ya alfahari da shi a nan duniya, Allah zai sa masa tufafi na kaskanci ranar alkiyama, sannan kuma a bura masa wuta a cikinsa ranar alkiyama. So da haka ka bar abubuwa na alfahari ko da kana da wato kana da wadata. Sannan idan kana da shi sai ka dinga fitowa a fitowa wanda take mara kyau, wanda za a ɗauke ka ko wani mahaukaci ko wani shashasha shashasha, to wannan baka gode wa Allah subhanahu wataala a bisa ni'iman da ya maka ba. Domin Allah ta'ala ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Ka nuna ni'iman da Allah ya maka. Inna Allah idza an'ama ala 'abdihi bi ni'matin yuridu an yara athara ni'matihi alayhi. In Allah ya baka ni'ima, yana son ya ga alaman ni'iman a jikinka, a fatan jikinka, a tufafinka, a abun hawanka, a gidanka, iyalinka ma ya bayyana cewa lallai suna ƙarƙashin mawadaci. Allah yana son haka don godiya ne wa ni'iman Ubangiji subhanahu wataala. Kuma imama ya cewa hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu. Ka gyara tufafinka daidai gurgudo, ka kyautata, da shi za a girmama ka a daraja ka. Idan baka da riga mai kyau, wani wuri in ka je ture ka za a dinga yi, kuma kana da amfani a waje, amma za a dinga ture ka, a dinga ture ka, bara a barka ka shiga ba. Amma in tufafinka mai kyau ne, sai a dinga baka waje, ana karrama ka. Yace wa jadidu thawbika la yadhurruka ba'dama takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yahrum. Tufafinka sabo ba zai cutar da kai ba, matukar ka ji tsoron Allah, ka kiyaye abin da Allah ya haramta. Don ka yi tufafi mai kyau ba zai cutar da kai ba. Sannan wa rasisu thawbika la yaziduka rif'atan inda al-ilahi wa anta abdun mujrim. Tufafin kamar kyau da kake sawa ba zai kara maka matsayi a wajen Allah ba, matukar kai bawan Allah ne, bawa ne mujrimi. Matukar kana sabawa Allah don kai wani shiga ta tawazu ko kai shiga mara kyau, wannan ba abin da zai kara maka wajen Allah subhanahu wataala. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne, yana son ado. To da kar ka tsaya ka ce za ka yi fita, don akwai wanda suka yi tamani irin sufaye sun yi tamanin zuhudu shine ka fita mai fita mara kyau cikin kazanta da sauransu. Ba haka ba ne. Da manzalar sa sai a yi masa shaida da wannan. Manzalar sa mai tsafta ne kuma yana hana a dinga kazanta. Allah ta ce wa thiyabaka fatahhir, ka tsaftace tufafinka, ka tsaftace. Saboda haka kowa ya fita fes fes. Musulunci addini ne na tsafta. At-tuhuru shatrul iman, tsafta rabi ne na imani. Shi yasa aka shar'anta mana tsarki a addinin mu, babu kazanta a cikin sa. Ubangiji ta ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.